أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Asabar, 12 ga watan 1, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 27 ga watan 6, miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Sharhu Usulus Salasa na babban malami Muhammad bin Abdulwahab, tare da sharhin babban malami Salihul Usaimin. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta musu da iyayensu da malamansu baki ɗaya. Wannan karatu yana gudana ne a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda yake bayan gidan kaji a babban birnin Lafiyar kwatar jihar Nasarawa, Najeriya. Me yanda muka sani, satin da ya gabata mun tsaya a dalilan da malai ke kawo mana na abubuwa wanda suke da alaƙa da imani, wanda dalilai daga littafin Allah da sunnan manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mun tsaya a bayanin da malam zai yi mana game da dalilan wayannan rukunai na imani guda shida. Malam ya ce wa dalilu ala hazil arkanu as-sitta, dalilin wayannan rukunai guda shida na imani, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba aikin da zai kai mutum aljanna ba ne kadai don mutum ya fuskanci mahudar rana, alƙibla kenan, yayi sallah kafin ya fuskanci Makka, ya fuskanci Baitul Maqdis, ba shi ba ne kadai aikin da zai kai mutum aljanna. A shi dai yana daga cikin aikin da in mutum yayi zai kai shi aljanna, amma abubuwan da za su kai mutum aljanna, abubuwa nagari wanda Allah subhanahu wataala ke so, suna nan da yawa. Amma kamar yadda muka riga da muka sani, ita sallah ita ce mafi girman ibada bayan kalimatu shahada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce buniyal Islami ala khamsin, an gina musulunci akan wasu turaka ne ko ginshiƙai guda biyar. Na farko shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shine mutum ya shaida ba wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai Allah, sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Sai abin da yake biyo baya, iqamis sala, tsaye da sallah. Allah subhanahu wataala ya ce walakinnal birra, aiki na gari shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, sannan ya imani da ranar lahira. Na ce imani da Allah ya ƙunshi ka yadda cewa babu wani wanda ya halicci komai da kowa sai Allah subhanahu wata'ala.
Sannan kuma ka yadda ba wani wanda za ka bauta masa ibadan ya karɓu sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan ka yarda da sunayen Allah da siffofin Allah wanda ya ambata a cikin littafinsa ko a harshen annabinsa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba tare da ka canza ba ko ka kore. Sannan imani da ranar lahira shine mutum ya yadda akwai wani ranar da zai bar duniya, zai je kabari, sannan daga kabari zai je gaban Allah subhanahu wata'ala. Yadda da wannan yake na gwada cewa ya aiki don wannan rana ɗin. Wani mala'ikatu, sannan mutum ya yadda cewa akwai mala'iku, duk da ba a ganin su a siffansu na mala'iku ɗin. To ka yadda cewa eh, lallai mala'ikun akwai su, bayin Allah ne, ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba su ci, ba sa sha, ba su saba ma Allah subhanahu wataala cikin abin da Allah subhanahu wataala ya umurce su, sannan suna aikata duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce su aikata. Sannan ka yadda cewa an halicce su ne da haske, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cikin hadisinsa ingantacce. Sannan wal kitab, sannan ka yi imani da dukkan littattafan da aka saukar ma annabawa. Ya ƙunshi Attaura, ya ƙunshi Injila, ya ƙunshi Sufi Ibrahim, ya ƙunshi Alkur'ani da dukkan littattafan da aka saukar, da wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, dole ka yi imani da su. Sannan wan nabiyyin, sannan ka yi imani ka yadda da annabawa, bayin Allah ne, ba su saba ma Allah subhanahu wata'ala. Sannan a cikin bayin Allah gabaki ɗaya babu wanda ya kai su. Mala ya ce wa dalilin qadr, dalilin imani da ƙaddara, kamar yadda na ga cikin rukunin imani, wa tu'minu bil qadr, mutum ya yi imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi, na alkhairi ko na sharrinsa. Mala ya ce qaulu ta'ala, shine faɗin Allah maɗaukaki, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, kowane abu mun halicce shi da ƙaddara. Mala ya ce alqadir, qaddara, bi fatil da yin fataha madalun, taqdirullah, shine abin da Allah ya kaddara maɗaukaki, li kainatin, wa abubuwa gabaki ɗaya, hasba ma sabaka ilmuhu, yanda iliminsa ya gabata, waqti da'ihi, da abin da ya waqtahu hikimatu, da abin da ya hukunta na hikimominsa. Wal imani bil qadar, mala ya ce imani da kaddara ya tadammanu arba'atu umur, ya ƙunshi wasu al'amurori guda huɗu. Al'awwal, na farko, al'imani bi anna Allah ta'ala alima bi kulli shay'in jumlatan wa tafsilan, shine mutum ya yi imani da Allah cewa Allah ya san dukkan komai a dunkulensa da ɗaiɗaikun shi, azaliyan wa abadiyan, tun azal har abada, sawa'un kana zalika mimma ta'allaqu bi af'alihi, shin wannan abin yana da alaka da aikinsa ne, aw bi af'alil ibadihi, ko da aikin bayinsa. Asani, na biyu, malam mai sharhi ya ce al-imanu, sannan mutum ya imani bi anna Allah kataba zalika fi lawhil mahfuz, Allah ya rubuta haka a cikin lawhil mahfuz. Wa fi hazain al-amrayni yaqulu Allah ta'ala, a wannan al'amuran guda biyu Allah madaukake ce, alam ta'alam, shin baka sani ba, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wal ard, Allah ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke bayan ƙasa. Dukkan abin da ke cikin sammai Allah subhanahu wataala ya sani, sannan Allah subhanahu wataala ya san abin da ke bayan ƙasa. Inna zalika fil kitab, Allah subhanahu wataala ce lalle hakan yana cikin lauhil mahfuz. Inna zalika ala Allah yasir, sanin haka a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Wa fi Sahih Muslim an Abdullah bin Amr bin Asin, an samu hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim, riwaya daga gurin Abdullah dan Amr dan As, qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi yana cewa kataballahu maqadir al-khalaiq, Allah ya rubuta abin da ya kaddara mahalittai, qabla an ya khluqa as-samawati wal ard, kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai, bi 5000 sana, da kwatankwacin shekara 50,000. Kafin Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasai da kwatankwacin shekara 50,000. Allah subhanahu wata'ala ya san ko me. Farko ma abin da Allah subhanahu wata'ala ya fara halitta shine alƙalami. Allah ya ce masa rubuta, ya rubuta duk abin da zai faru tun farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya. Iya ruwan da za a yi shi a Najeriya a wannan shekaran Allah ya sani. Tun babu Najeriya, tun ma ba halicci duniyan ba, a tun ba halicci sama da ƙasa ba kai. Sannan kuma Allah ya san ruwan da za a yi a kowane jiha, iya ɗigon ruwa kaza za a yi. Allah subhanahu wataala ya riga ya sani. Wannan shine ilimin gaibi. Ba wani wanda ya san abin da yake ɓoye sai Allah. Ba wanda yake ilimin sanin abin da yake ɓoye sai Allah. Sai sa Allah subhanahu wataala ma ce wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Allah ne yake da mabuɗan gaibi, babu wani wanda ya sani sai shi Allah ɗin. Na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kataballahu maqadir al-khalaiqa qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah ya rubuta abin da ya kaddara mu halittai tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da kwatankwacin shekara 50,000. To in ka imani da haka, da Allah me da kai cin haramun? Allah fa duk abin da ya kaddara maka da ka ci, da ka cinye shi. Me ya kai ka da ɗiban dukiyar da ba naka ba? Me ya kai ka da ƙwace? Me ya kai ka da kaza da kaza? Kaga duk wanda yake da wannan akwai ƙarancin rashin imani da rashin sanin wane ne Allah. Duk abin da Allah bai kaddara wa mutum, yanzu iya abin da Allah ya kaddara mun dan ci, wallahi na gama cinye shi, shikenan ya ƙare. Ko an sa mun a baki zai dawo, ko giribtsin ruwa ne in na gama shanye ruwa na wanda Allah ya kaddara mun, wallahi ko an samu ba zai tafi ba. Je ka asibiti ka ga abin mamaki. Da ka ga wani gashi an sa masa drip ɗin ruwa amma baya aiki, ya gama shanye ruwansa. An ɗibi kunu a cokali ko a lude an sa masa ya zubar, ya gama. Wani an tsaye da shi bai tsaya ba, ya gama tafiyansa. Wani Allah ya rufe masa idanunsa, ya gama ganinsa, shikenan. Akwai mutumin da na sani tun da ya je masallacin Juma'a ya koma gida ya zauna a ɗaki, wallahi ya kai shekara 20 da wani abu bai iya tafiya da kafansa ba, wallahi sai ranar da aka zo aka karɓi rayuwar shi. Allah ya kaddara tafiyansa ya ƙare, amma kwanansa bai ƙare ba. Wani zai gama cin abincinsa kwanansa bai ƙare ba, wani zai gama cin abincinsa bayan kwana 2, bayan kwana 1 tukuna zuwa karɓi rayuwar shi. Duk irin wannan bai zama ya zama mana wa'azi ba a matsayinmu na musulmi. Manzo Allah ya ce mu rinka yawan ambaton abu mai ruguza jin daɗi. Kamar sahabbai sun ce ya Rasulullah, sai wani abu ne mai ruguza jin daɗi? Sai manzo Allah ya ce mutuwa. Yanzu a ƙasar nan wani irin gawa ne ba mu gani ba? Mun ga gawan gwamna, ko mun ga gawan shugaban ƙasa, shugaban ƙasan ma na farin hula mun ga gawansa yana kan mulkin. Mun ga gawan shugaban ƙasa soja yana kan mulkin. Mun ga gawan sarakuna suna ganiyan mulkin, Allah ya karɓi rayuwansu. To ina gani ina ga kai kuma gawan mu wanda kullum ana gani. To ashe abin da ya fi dacewa gurin mu shine wallahi mu yi guziri, mu yi guziri. Sai sa manzon Allah da ya je makabarta, manzon Allah daga kansa sama, manzon Allah sun koyar da kansa kasa, manzon Allah ya girgizar da kansa, manzon Allah ya ce ista'iddu li hadha al-yawm, wallahi ku yi tanadi don wannan ranar. Wallahi baka iya gane cewa wallahi baka da wayo in ka aikata abin da ka aikata, wallahi sai an zo karɓar rayuwanka, wallahi sai an zo karɓar rayuwanka. Don haka mu yi iya bakin ƙoƙari mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah. Wannan duniyan ba komai ba ne, wallahi wannan duniya da muke ganta wallahi ba komai ba ne. Duk mutumin da wannan duniyan ya yaudare shi, wallahi yayi abin da zuciyarsa ya zuga shi ya aikata, wallahi zai ga abin da ko wallahi bai so. Mai hankali, in ji manzo Allah ya ce, shine mai hisabi makansa.
Wa amila lima ba'da al-maut, sai ya aiki don abin da zai biyo bayan mutuwa. Kai da ka imani da an rubuta maka duk abin da ba da ka aikata, bi kawai kake yi, bi kawai kake. Yanzu zuwa na nan anguwan, Allah ya rubuta mun dan zo a hanya, Allah ya rubuta mun dan tsaya a hanya, na tsaya a hanya, Allah ya rubuta mun kaza, dole na aikata. Kawai ni nawa bi ne fa. Eh, Allah ya riga da ya rubuta gaba ɗaya. Allah ya riga da ya rubuta maka da ka ci kaza ne. In ka biya hankali sai ka ci, amma in kai gaggawan yazo sai ka ci haramun, kuma Allah ya kaddara maka zaka ci, kuma ka je ka ganshi a cikin mizanin munanan ayyukanka. Akwai wani bawan Allah ke bada labarin abin mamaki. Ya ce abokinsa ne, shi wannan aboki ɗin sai ya ce masa, sai kira shi a waya ya ce, "Wannan na son ka kawo min ziyara." Wani malami ne ke bada wannan labarin wannan mutumin. Sai ce, "To ba komai, me kake bukata?" Sai ya ce yana son pepper soup ɗin kifi ne. Sai shi abokin sai masa pepper soup ɗin kifi mai kyau. Da ya masa pepper soup ɗin kifi mai kyau, sai shi wannan abokinsa da ya zo wajensa sai ya ci ya ƙoshi, sai masa sallama, sai ya shiga mota. Da ya shiga mota, ya kama hanya yana tafiya, ya kama yana tafiya, kawai sai ya ji amai. Sai ya tsaya mota, sai ya bude ƙofar da yake, sai ya amai ɗin. Yana gama amai ɗin sai ya ga wata kyanwa kamar an koro ta da gudu, kai kamar an jefo ta, kawai sai ta zo ta tsaya. Ba abin da ta yi, kawai ta cinye wannan kifin gaba ɗaya da ya amai ɗin, sai ta koma ta tafi abin. Kaga me? Allah ya kaddara masa da ya cinye, da ya ciyo mata kifi, kyanwa da zo ta ci. Kaga Allah ya kaddara mata. Sai ya je ya ciyo mata kifin sannan ya zo da shi. Kaga Allah ya kaddara ci abin ba sai ta je can ba. To kai ma haka, wallahi in Allah ya kaddara maka duk abin da zaka ci, wallahi ba sai ka nemi kuɗi ta ɓangaren haramun ba. Allah zai baka. Eh, kawai mu ne muke da gaggawa. Innal insana kana ajula. Mutum ya kasance mai gaggawa ne, gaggawa, gaggawa. Amma yanzu ina magabatanmu? Ba su nan ba. In an ce magabatanmu, sahabban manzon Allah, yanzu a duniya akwai sahabban manzon Allah? Babu, babu. Sun yi rayuwarsu sun gama. Mu duba mu gaba. Sahabin manzon Allah ne ba da yi sallan isha'i. Sahabin manzon Allah bai da abincin da zai ci, Abu Huraira. Sai ya ce sai in tara ɗan uwana sahabi da tattaunawa na addini. Su kuma sahabban manzon Allah ba marowata bane. A sai ce zo mu je gida, je gida sun ci abinci, ba wai amsan bane ban sani ba. A'a, saboda ina da ni ba na son roƙe shi, amma in ya bani nan ci, saboda yunwan ya zama tsanani a jikinsa. Amma mu a yau mu gani irin wahalan da magabatanmu suka sha, yau mun sha. Ko mu da wayenmu a kwana-kwanan nan, wallahi mun riga da mun sani da wayenmu, wallahi mutum zai je wani taro ma sai ya nemi aron riga, sai ya nemi aron riga. Da ka iya samu a anguwa ma, a anguwa ma da ka iya samu kafin ka ga mai kaya kala 10 da wahala. Amma yanzu ga arziki ya zo yana mana, yana nan da yawa, sai burace burace. Ko manzo Allah sai wani zane haka, sai manzon Allah ya wani zane a cike ce dan adam kenan. Sai manzon Allah sai kusa da wannan zanen sai wani ƙaramin zane, sai manzon Allah ya ce ajalinsa kenan. Sai manzon Allah a can nesa da wannan zanen sai wani zane, sai ya ce burinsa kenan. Yanzu wani yana burin cewa sallah mai zuwa dan yi kaza, dan yi kaza, Allah bai kaddara da kai sallan ba. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, kai iya bakin gori a matsayinka na musulmi. Abin da zaka ce zama halal, abin da zaka sha zama halas, abin da zaka sa ya zama halas. Don manzo Allah ce kullu lahamin nabata bi sukhud fannar aula biha. Duk wani jikin da ya ginda haramun, manzon Allah ya ce wuta bi dacewa gare shi. Na'am. Malaci al-thalis, na uku, al-imanu bi anna jami'il kainati la takunu illa bi mashi'ati lahi ta'ala. Mutum ya yi imani dukkan abubuwa ba su kasancewa sai da ganin daman Allah. Sawa'un kana mimma yata'allaqu bi fi'lihi am mimma yata'allaqu bi fi'lil makhluqin. Shi wanda yake da alaka da aikin Allah ne ko Ko wanda yake da alaka da aikin bayi, duka sai da yardan Allah yake kasancewa. In Allah ce ya kasance, kawai da ya kasance. Mala ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaqtar. Allah shine yake halittar abin da ya ga dama, sannan kuma shi yake zaɓen wanda ya ga dama, kamar yadda ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dukkan halittu gaba ɗaya ba wanda ya kai manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya ce, wa yaf'alu lahu ma yasha. Allah ne yake aikata abin da ya ga dama. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce, huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Allah ne yake jujjuya ku a cikin mahaifa yanda Allah ya ga dama. Mala ya ce, wa qala ta'ala fi ma yata'allaqu bi fi'lil makhluqin. Sannan Allah ya faɗi game da abin da yake da alaƙa da aikin abin da Allah ya halitta. Allah ya ce, law sha Allahu lasalladahum alaikum wa qatalukum. Allah subhanahu wataala ce inda ya ga dama da ya ɗora su akan ku su yaƙe ku. Wa qala ta'ala, Allah madauki ce, walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Da Allah ya ga dama da ba su aikata ba. Allah ce, fazarhum wa ma yaftarun, ka bar su da abin da suke kaga suke na ƙarya suke danganta shi ma Allah subhanahu wataala. Malai ce, arrabi, na huɗu, al-imanu bi anna jami'il kainati makhluqatin lillahi ta'ala. Shine mutum yayi imani da dukkan abin da suka kasance na halitta mallakan Allah ne, bi zawatiha wa sifatiha, da zatinsu da kuma sifofinsu, wa harakatiha, da motsinsu. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗi a cikin Alkur'ani ya ce, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in wakil. Sannan kuma komai ga Allah yake dogara. Wa qala, Allah faɗi a cikin suratul Furqan, Allah ce, wa khalaqa kulli shay'in faqaddarahu taqdira. Allah shi ya halicci dukkan komai sannan kuma ya kaddara shi kaddarawa. Wa qala annabiyillahi Ibrahim, Allah subhanahu wataala ya faɗi game da annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam, annahu qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanansa, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah ne ya halicce ku da dukkan abin da kuke aikatawa. Sai manzo Allah ma ce, Allahu khaliqa kulli sani'in wa ma yasna'u. Allah shi ya halicci dukkan wani mutum da kuma abin da shi wannan mutum yake aikatawa. Sai martabatu thaniya thalitha, matsayi na uku, haka ne ko? Al-ihsan, kyautatawa. Rukunin wahidi, rukuni ne ɗaya. Wa huwa an ta'budallaha, shine ka bauta ma Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, in baka ganin Allah, fa innahu yaraka, Allah yana ganin ka. Wa dalilu qawluhu ta'ala, mala ya ce dalili shine fari Allah maɗaukaki, inna Allaha ma alladhina taqaw. Allah yana tare da waɗanda suke kiyaye dokokinsa, wallazina hum muhsinun, sannan da wanda suke kyautata ibadansu ga Allah subhanahu wataala. Wa qawlu, da faɗin Allah maɗaukaki, wa tawakkal ala azizir rahim, ka dogara ga mabuwayi mai jin kai. Ba a dogaro ga kowa sai ga Allah, ba dogaro da wani daga cikin annabawa, da Allah ne ake dogara. Shi ma manzon Allah din Allah ya faɗa masa ya dogara gare shi. Allah ya faɗa ma dukkan kowa ya dogara zuwa ga Allah ɗin. Ba dogara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ake dogaro da shi, shine mai biyan buƙata, shine mai azurtawa, shine mai talauta. Ba wani daga cikin annabawa da yake azurtawa ko ya talauta sai Allah. In ka shiga tsanani, ba wanda ya fitar da kai daga cikin wannan tsananin sai Allah. Shi ma manzon Allah ɗin bawan Allah ne. Allah ya faɗi a gurare da yawa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Manzon Allah bawan Allah ne, amma duk a cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk a cikin bayin Allah ba wanda Allah ya fi so irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah ba Allah ba ne. Manzon Allah ba Allah ba ne. Manzon Allah manzon Allah ne. Allah kuma Allah ne. A yanzu an samu masu gurɓatattun aƙida da sin da ma suke cewa komai Allah ne. Wai komai ma Allah ne, zai iya ce maka shi ma Allah ne. Ko a nan garin akwai wanda ya ce shi ma Allah ne. Kaga ba ƙaramin bata ba ne wannan.
Ba ƙaramin bata ba ne. Kuma da iddi'ayin musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'umma sai sun kashi kashi 73. 73, ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Sai manzon Allah ya ce wannan al'umma da sannu sai sun kasu kashi 73. Manzon Allah ya ce 72 duka ‘yan wuta ne. Manzon Allah ya ce guda ɗaya ita ce ‘yar aljanna. Sai sahabbai suka tambaye wanne ne guda ɗayan? Sai manzon Allah ya ce man ana alaihi yauma wa ashabi, abin da nake kai da ni da sahabbai na a yau. Duk wani wanda dai ibada in ba irin yadda manzon Allah ya karantar ba, ya shiga cikin wannan 70 da wani abun. Ba fa a maganan wa'inda aƙidinsu ya fitar da su a musulunci, kamar wanda bai yarda da manzon Allah ba, kamar wanda yana ganin bayan manzon Allah ma akwai wani annabi, kaga wa'ina sun fita a musulunci. A'a, ba wai ana maganan wa'inda bidi'o'insu ya kai su ga kafirci ba. A'a, wanda bai kai su ga kafircin ba, wanda kai su ga kafirci sun bar musulunci. Kamar mai sallah raka ɗaya, kaga shi mai sallah raka ɗaya bai yarda da manzon Allah ba ne. Da aka ji suna ce wai idan mata tana haila da ya sallah, wai babu yanda aka ce mace in tana haila ka ta yi sallah. Shi a nasa wautansa da gajeren tunaninsa cewa wai shi manzon Allah kawai an ba shi alkur'ani ne, sai kawai sai ya mika masabansa bai karantar da su ba. Alhali Allah subhanahu wataala ya ce me? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ai manzon Allah ne zai bayanin alkur'ani din. Shi manzon Allah ya yi bayanin alkur'ani. Ya muka yi muka samu wannan rakawoyin sallah in ba ta aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Manzon Allah ya yi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, bi sallah kamar da shi. Yasa duk abin da zaka aikata in dai ya saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kai aikin manza. Man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa raddun. Duk wanda yayi wani aiki ba mu ce yayi ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an miyar masa da wannan aikin, ba a buƙata. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wa tawakkal alal azizir rahim, ka dogara ga Allah mabuwayi mai jin kai, allazi yaraka hina taqum, shine wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi cikin dare kake sallan dare. Manzon Allah ne Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa taqallubaka fi sajidin, da kuma jujjuya wanda kake a cikin sujada. Innahu huwas samiul alim. Allah subhanahu wataala mai ji ne, sannan Allah subhanahu wataala masani ne. Wa qawlu, da faɗin Allah maɗaukaki, wa ma takunu fi sha'anin, ba wani yanayin da zaka kasance, wa ma tatluhu minhu min qur'anin, ba wani abin da zaka karanta na abin karantawa, wala ta'maluna min amalin, sannan ba wani abin karantawa da zaka karanta, illa kunna alaikum shuhuda, inji Allah subhanahu wataala ce face muna ganin ka, istifiduna fi, lokacin da kuke kutsawa cikin wannan aiki din. Malaci alayhi isan diddil isa'a, in an ce kyautatawa kishiyan munanawa. Malaci wa huwa an yubaddil insanu al-ma'ruf, shine mutum ya aikata abu mai kyau, wa yakufful aza fa yabzilul ma'ruf, sai ya kame game da cutarwa, sai ya aikata abin da yake nagari li ibadillahi, ga bayin Allah, fi mali, cikin dukiyarsa, wa jahi, da alfarmansa, wa ilmi, da iliminsa, wa badanihi, da cikinsa. Malace fa ammal mal, amman dukiya, an yunfiqa wa tasaddaq, shine ya ciyar sannan ya sadaka, wa zaki, yayi zakka. Wa afdalul anwa'il ihsani fil mali wa zakka, mafi falolin nau'ikan kyautatawa a cikin dukiya shine zakka. Li'anna zakata adu arkanil islam, domin zakka ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Wa na sannan wa banihil izam, sannan shine wanda yake bubbugar da ginshiƙa. Wala yatimmul islamul mar'i illa biha, musuluncin mutum ba zai cika ba sai da shi. Wa hiya habbun nafaqati ila Allah, shine ciyar wanda Allah ya fi so. Wa li zalika, sannan haka yana biye ma hibbu ma yajibu alal insani min nafaqati li zawjatihi, abin da ya zama wajibi akan mutum na ciyar da matarsa, shi mana daga cikin mai kyautatawa. Kyautatawa kafin ka auri mata.
Manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ya ce, ya mu'asharar shababu, ya ku taron matasa, man istata minkumul ba'ata, duk wanda ya samu halin aure, wale ta zawaje, ya aure. Malamai suka ce alba'a a nan shine as-sukuna wannan faqa, da yanda zaka ajiye mata da ɗaukan ɗawainiyanta. Wannan in baka da wannan to ba za ka yi aure ba. Baka da yanda zaka ajiye mata, bayan da zaka yi ɗawainiyanta, to wannan aure ya faɗi a kanka. Kaga kenan wanda bai da sana'a ba zai yi aure ba, domin ba a ruwan kuɗi daga sama. A'a, ana yin ruwa ne daga sama a je a yi noma. Kaga akwai asbab na samun kuɗi kenan ko? To dole sai kana da sababin da zaka iya ciyar da mata ɗin. Kuma wannan ya zama mana wani abun takaici, musamman a wannan zamani da ka iya samun mutum ne, alhamdulillah, zai iya cin abinci na ₦10,000 a rana a guri mai tsada, amma sai ka iya samun kuma a gidansa kuma ba zai iya kashe musu ₦5,000 ba. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kuma ranar tashi alkiyama sai Allah subhanahu wataala ya tambaye kowaye abin da ya aikata. To wannan shi ma yana daga ciyar da iyali, yana daga cikin me? Al-ihsan. Mala ya ce wa ummihi wa abihi, sannan ciyar da mahaifiyansa da mahaifinsa, wa zuriyatihi da zuriyansa, wa ikhwanihi da ƴan uwansa, wa bani ikhwani da ƴan ƴan uwansa, wa akhawati da ƴan ƴan uwansa mata, wa amamihi wa ammati da ƴaƴan ƴan da gwaggwanayensa da kawunansa, wa khalati da innoninsa, ila ahida har zuwa ƙarshen haka. Summa sadaqata alal masakin, sannan kuma ya rinka yin sadaka ma talakawa, wa gairihim da wasu su, mimman hum ahlun lissadaka, wanda sun cancanci sadaka, ka talabatil ilmi misalan, kaman ɗaliban ilimi. Wa amma bazilul ma'ruf bil jahi, amma kyautatawa da alfarma, huwa annan nasa maratib. Mala ya ce mutane suna nan kashi daban-daban. Mallahu jahin inda zawi sultan, akwai wanda yana da alfarma a gurin sarki, to shi ma in wani ya zo yana neman iso wajen wannan sarki din, shi ma ya kai shi wajen wannan sarki din, shi ma ya kyautata. Na'am. Mala yake cewa wa dalili min sunna, haka ne ko? Wa dalili min sunna, dalili kuma a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisu Jibril al-mashhur, hadisin mala'ika Jibril sananne ɗin nan, an Umar radiyallahu ta'ala anhu qal, an karɓo da gurin Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, ƙala ya ce bainama nahnu julusun, mun kasance muna zaune inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gurin manzo Allah tsaminci Allah tabbata gare, zata yaumin, wata rana, itsala alaina rajulun, sai wani mutum ya zo mana, shadidul bayadis siyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidul sawadin sha'ari, mai tsananin baƙin gashi, la yura alai atharu safar, ba a ganin alaman tafiya tare da shi, wala ya arifuhu minna ahadun, ba ɗaya daga cikin mu da ya san shi, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zara dab da annabi, fa asnada rukubatai ila rukubatai, sai ya kafa guyoyinsa kusa da gwiwan annabi, ko da aka fai ala bai sai ya sanya tafukan hannunsa akan cinyoyinsa, wa qala, ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil Islami, ya manzo Allah, ka bani labarin me musulunci. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya aminci Allah tabbata gare shi, al islam, musulunci, an tashhadu Allah ilaha illallah, shine ka shaida ba wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, ane Muhammadu manzon Allah ne, wa tuqimus sala, sannan ka tsaida sallah, wa tu'tiyaz zaka, sannan ka ba da zakka, wa tasumu Ramadan, sannan ka azumci watan Ramadana, wa tahujjul baita, sannan ka ziyarci ɗakin Allah, in sada ilayhi sabila, in ka sami ikon tafiya. Qala, sai ce sadakta, kai gaskiya. Fa ajimna lahu, sai muna shan mamakin sa, yas'aluhu, yana tambayansa, wa yusaddiquhu, yana gaskata shi. Qala, sai ya sake ce masa akhbirni anil iman, ka bani labarin menene imani. Qala, sai manzo Allah ce an tu'mina billahi, shine mutum ya imani da Allah, wa mala'ikati, ya imani da mala'iku Allah, wa kutubi, da littafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wal yawmil akhir, sannan ya imani da ran lahira, wa tu'minu bi qadar, sannan ya imani da qaddara khairihi wa sharrihi, abin da Allah ya kaddara masa na alkhairi ko na sharri ya yadda haka dai Allah ya kaddara masa. Qala, sai ya ce sadaqta, kai gaskiya.
Qala, sai ce, fa akhbirni an sa'a, ka bani labarin yaushe ne alkiyama zai tsaya. Qala, sai ya ce, mal mas'ulu anha bi alamin sa'il. Yanda wanda yake tambayan bai sani ba, shi ma wanda yake tambayan bai sani ba. Qala, sai ce, fa akhbirni an amarata, to ka faɗa mun, ka bani labarin alamomin tashi alkiyama. Qala, sai manzon Allah ya ce, an talidal ammatu rabbatiha, shine baiwa ta aibi mai gidanta. Malamai suka ce shine ƴaƴaye a ƙarshen zamani za su zama su ne iyaye. E, kana da ɗanka, ka faɗa masa magana ya ƙi, dole ka haƙura. Kuma an yi kusan zuwa zamanin koda ba a zo ba. Daga ga abin da kake so yaronka ya yi, amma ba zai yi ba. Ko ba wai abin da zai cutar da shi ba, a abin da alkhairi ne a rayuwarsa, amma ba zai ba. To daga lokacin da aka ga haka, alaman tashin alkiyama, alkiyama ya kusa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce masa, wa an tara khuffatan uratan alatan ri'asha. Da ka ga wasu mutane ne kaskantattu, marasa takalma, marasa tufafi, suna nan tsirara, sannan suna kiwon awaki. Ai kaga ita akwai tana da abin da ya rufe mata al'aura ko? To su akwai wanda su ba su da abin da ya rufe musu al'aura, amma suna kiwon wa'inda suke da asali. Kaga yanzu mun zo zamanin, a shekara 50 baya ko 50 da wani abu, Sardauna, wa'innan wanda ka je ministry kaza, da ga an ce maka perm sec wani wanda ba musulmin nan ba shine perm sec kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Sai kaga suna nan da yawa. Kaga a shekaru 60 baya, Sardauna ya ba ma iyayensu tufafi ne ma. Sai ma sun zo sun yi bara suke samun abin da za ci, sai sun zo sun muku aikin ƙodugo a gona, je su samu abin da za ci. Amma yau ga sun zama su ne shugabanninku a ma'aikatunku, su ne a gurarenku. To menene ya kawo haka? Dama alaman tashi alkiyama, musulmi za ka ga yana kin ɗan uwansa musulmi. Yanzu kaga vacancy ne na aiki, dama ne na aiki, amma wallahi wani ba zai ba ma ɗan uwansa musulmi ba, wallahi tallahi dai tsuga masa kuɗi, ƙarshe zai iya zuwa ya je ba ma wata karuwansa wanda ba musulma ba. Ko ba a samun haka? A'a, inyamuran da suke aiki wanda ba musulmai ba, da wasu ƙabilu wanda ba musulmai ba a cikin garuruwanmu na arewacin Najeriya wanda ba jihohinsu ba, ba a jihar haka a su ba, ya suka samu aiki a wannan guraren? Ai zaka samu daga girlfriend ɗin wane ne, sai girlfriend ɗin wane, sai girlfriend ɗin wane. Ya ƙi sama ma ƴan uwansa na jini aiki, amma yana sama ma wanda ba ɗan uwansa na addini ba, ba ɗan uwansa na jini ba aiki. To in kaga irin wannan, yana daga cikin alamomin me? Alamomin tashin alkiyama. Akwai wani malami ya rubuta alamomin tashin alkiyama guda 200. Akwai ƙananu, akwai manya. Na'am. Sai manzo Allah ce ya tadawaluna fil bunyan, da kaga suna tsawaita gini. Kaga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, daman shi manzon Allah mai gaskiya ne. Ba abin da yake fitowa bakin manzon Allah sai gaskiya. Yanzu ka duba kaga ko a nan jihar ne, kai ka bar ma maganan ma nan jiha din. Gine-ginen da yake Fatakwal na wanda ba mu ba, da gine-ginen da yake Lafiya, wanne ne bi tsayi? Akwai gidan saman da in ka ce kana son ta ƙarshen da sai ka gyara hulanka. Menene dama ne suka samu suka yi wannan? Ko daman da yana hannun yan uwanmu, sun ki su taimaka ma yan uwansu na addini da na jini, sun je suna taimaka ma wasu daban. Ai ko a nan jiya ma za ka samu haka ne. Sai ka je ka nemi hayan shago da wanda addinin ku ba ɗaya ba, shi wanda addinin ku ɗaya kuma kuɗi iri ɗaya za ku biya, amma sai ba mu wancan. Duk ana samun irin wannan. To duk lokacin da kaga irin wannan, to al'umma sun zama abin tausayi, Allah shi kare mu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, sai ya ce, fama in ji mai ruwan hadisi, sai ya tafi, falabisna maliyan, sai muka zauna tsawon zamani. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ya Umar, atadri man sa'il, shin ka san waye mai tambayan nan? Qultu, in ji Umar ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne suka sani. Qala, sai manzo Allah ce, haza Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya zo, atakum yu'allimukum amra dinikum, ya zo ya karanta da ku al'amarin addininku. Ina ba da mafahimta, mala'ika Jibrilu dama yana zuwa manzon Allah a siffan mutane, amma in dai zo wajen manzon Allah a siffan wani sahabin manzon Allah ne ke zuwa mai suna Dihiyatul Kalb. A cikin sahabban manzon Allah, daga cikin sahabi mai kyau, Shine ma wanda manzon Allah yake cewa in kuna neman ku ga wanda yake kama da ɗan uwa na Annabi Isa, to Dihyatul Kalbi yana kama da shi. Kaga mai san ma mala'ika Jibril ba ne zo. Malamai kuma suka ce to yanzu ai manzon Allah ba wai bai san wannan ba ne ko? Ya sani, amma manzon Allah an tambaye shi na domin a karantar da sahabbansa. Suka ce to yanzu kai ma in kana ga mutane ba san wani hukunce hukunce ba, amma suna jin kunyan tambaya, kai kuma an san ka sani, sai ka tambaya. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu yi kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya.